Taro, assalamu alaikum wa rahmatullah. Garin ya waye a wannan rana ta Alhamis, 18 ga watan Ramadan, shekara 1445 bayan hijira tafiyan halitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makkatul Mukarrama zuwa Madina, 28 kenan ga watan uku na shekara 2024 miladiya. Suna na Abdulmumin Abubakar Tsanyawa, tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya karrama zaratan sojoji 17 da aka yi wa kisan gilla makonni 2 da suka gabata a jihar Delta da lambobin karramawa na ƙasa. Kazalika, shugaban ƙasar ya bayar da kyautar gidaje ga iyalan sojojin tare da basu tallafin karatu, ciki har da yaran wasu matan sojoji guda uku da ke ɗauke da juna biyu da ba kai ga haihuwarsu ba, inda shugaban ƙasar ya ɗauki nauyin karatunsu tun daga matakin firamare zuwa jami'a. Tinubu, wanda ya sanar da hakan a jiya Laraba yayin binne mamatan a makabartar sojoji da ke Abuja, ya kuma ba da umarnin biyar haƙoƙin mamatan ga iyalan sunan da kwanaki 90 masu zuwa ba tare da ɓata wani lokaci ba. A yayin binne sojojin, iyalan su sun nemi ayyuwa marigayin adalci, kuma shugaban ƙasa yana ayyana cewar dole ne jagororin yankin Neja Delta su fito da mutanen da suka aikata ta'asar ga sojojin a lokacin da suke je garin na Okuama domin aikin wanzar da zaman lafiya.
To nan kuma a yau ne za a haɗa ɗaliban nan 137 da aka kuɓutar daga hannun 'yan bindiga da iyayensu, kamar yadda gwamnatin jihar Kaduna ta tabbatar. Sakataren gwamnatin jihar Kaduna, Dr. Abdulkadir Mayor, ne ya tabbatar da haka ranar Laraba. Ya ko bayyana haka ne lokacin da ya karɓi bakuncin iyayen yaran da aka sace a fadar gwamnatin jihar, inda yanzu haka ake ci gaba da duba lafiyar jikin ɗaliban. A nasu jawabin, ɗaya daga cikin iyayen yaran mai suna Idris Abdullahi ya yaba wa ƙoƙarin da gwamnati ta yi na kuɓutar da ɗaliban, inda ya ce sun shiga wani mawuyacin hali da ba za su iya cewa komi a lokacin ba.
Masu ruwa da tsaki a ɓangaren ilimi na ci gaba da yin kira ga gwamnatin jihar Kano akan ta ƙara rubanya ƙoƙarinta wajen magance matsalar ƙarancin malamai da kuma ƙarancin makarantu domin rage yawan yaran da ba sa zuwa makaranta a jihar nan. Wannan bukatu su ne abubuwa da suka mamaye wani zauren tattaunawa da aka shirya jiya a ƙaramar hukumar Ajingi ta jihar Kano, wanda wani shirin kawancin inganta harkokin koyo ga kowa a ƙasar nan mai suna Plane ya tsara, sannan kuma wani shiri na ceto ƙananan yara mai suna Save the Children International ke aiwatarwa. Da yake jawabi a wajen taron, wakilin shirin Ibrahim Haruna ya bayyana matsalar damar samun zuwa makarantu da kuma ƙarancin malamai da talauci da kuma ƙalubale na jinsi a matsayin wasu daga cikin dalilai da ke kawo nakasu ga harkokin koyarwa a ƙaramar hukumar. Da yake nasa tsokacin, shugaban hukumar ilimin bai ɗaya ta jihar Kano, wanda ya samu wakilcin mukaddashiyar sakatariyar hukumar Amina Umar, ta tabbatar da ƙalubalen da ake fuskanta. To sai dai ta ce gwamnatin jihar Kano na ƙara gina makarantu da kuma ɗaukar malamai tare kuma da inganta walwalarsu domin magance matsalolin da suke fuskanta.
To daga nan Kanon Dabo bara mu tsallaka can Bauchin Yakubu, inda dakataccen sanatan Bauchi ta Tsakiya zauren majalisar dattawa Abdul Ningi ya aike wa da shugaban majalisar dattawa Sanata Godswill Akpabio wasiƙa, inda yake nema a janye matakin dakatarwar da aka yi masa. Ningi ya rubuta wasiƙar ne ta nan lauyan Femi Falana San, inda ya bayyana cewar matuƙar ba a janye dakatarwa a cikin kwanaki 7 masu zuwa ba, zai maka majalisar gaban babbar kotun tarayya. A ranar 12 ga watan da muke ciki ne majalisar dattawa ta dakatar da Sanata Ningi tsawon watanni 3 saboda ikirarin da ya na cewar an yi wa kasafin kuɗin bana cushen naira triliyan 3 da biliyan 7. Sai dai makonni 2 bayan dakatarwar da aka yi masa, Sanata Ningi ta lauyan sa Femi ya bayyana cewar dakatarwar ta ci karo da doka. An karɓi wasiƙar tasa a ofishin shugaban majalisar dattawa a ranar Laraba.
Gwamnan jihar Ogun Dapo Abiodun ya bayyana cewar gwamnatinsa za ta fara siyar da shinkafa ga al'ummar jihar, inda za ta zabtare rabin farashin shinkafar domin rage yanayin tsadar rayuwa da ake fuskanta a ƙasar nan. Ya bayyana haka ne a yayin wani taron buɗe baki na musamman da aka shirya wa limamai da kuma sauran malamai na jihar a masaukin shugaban ƙasa da ke Abeokuta a shekarun jiya. Gwamna Abiodun ya bayyana cewar za a fara aikin siyar da shinkafar ne ga ma'aikatan gwamnati. Abiodun ya kuma bayyana cewa an kafa kwamiti da zai kula da yadda za a sayar da al'umma shinkafar, inda ya ce gwamnatinsa ta yi ragin kaso 50 cikin 100 na farashin.
To ita kuwa ƙungiyar kwadago da TUC ta ce tana tsara matakan ladabtarwa da ya kamata a ɗauka kan gwamnatocin jihohi da za su aiwatar da sabon tsarin albashi mafi kankanta da zarar an amince da shi. Shugaban ƙungiyar TUC na ƙasa Festus Osifo shine ya bayyana haka yan wata hira da aka da shi a gidan talabijin a daren jiya.
Ya ce matakan za su haɗa da buƙatar asusun kasafta arzikin ƙasa ya riƙa biyan ma'aikatan jihohi da gwamnoninsu suka ƙi biyan sabon albashin kai tsaye. Ya ce tsarin albashi na ₦30,000 da ake kai yanzu haka ba zai wadace ma'aikacin ƙasar na wajen tafiyar da harkokinsu na yau da kullum ba, inda ya koka kan yadda har yanzu akwai wasu gwamnoni da ba su aiwatar da mafi ƙarancin albashi a ₦30,000 ba, shekara 5 kenan bayan da tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya amince da shi. A lokuta daban-daban da ƙungiyoyin ƙwadago na NLC da TUC sun sha yin kira ga shugaban ƙasa Bola Tinubu da ya gaggauta aiwatar da sabon mafi ƙarancin albashi da ake ta dako a halin yanzu.
A nan kuma ƙungiyar ƙwadago ta NLC ta ƙi amincewa da sake zaɓen shugaban jam'iyyar Labour na ƙasa Julius Abure da aka yi a jiya Laraba yayin babban taron da jam'iyyar ta gudanar a Nnewi da ke jihar Anambra cikin tsauraran matakan tsaro. Ƙungiyar ta NLC ta bayyana taron na jam'iyyar a ranar Laraba a matsayin haramtacce, inda ta sha alwashin cewa ba za ta amince da Abure a matsayin shugaban jam'iyyar ba. Da yake tsokaci akan babban taron jam'iyyar, mai magana da yawun ƙungiyar NLC Benson Upah ya bayyana cewar taron an shirya shi bisa rashin gaskiya da kuma adalci, ya kuma ce a dakace matakin da ƙungiyar ta NLC za ta ɗauka.
To shi kuwa shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ce rashin kyawun aƙidu da manufofi a tsakanin jam'iyyun ƙasar nan ke sawa ana yawan samun sauyin sheƙa daga wata jam'iyyar zuwa wata. Ganduje ya bayyana haka ranar Laraba yayin ƙaddamar da jami'an shiyoyin jam'iyyar na ƙasar nan domin kawo gyara kan irin wannan matsala. Ya ƙara da cewar jami'an su ne za su kasance masu kula da ayyukan jam'iyyar na shiyoyin Najeriya, inda ya ayyana gwamna Hope Uzodinma na jihar Imo a matsayin jami'in shiyar jam'iyyar kenan shiyar kudu maso gabashin Najeriya, sai gwamna Abdulrahman Abdulrazak na jihar Kwara a matsayin jami'in ta na shiyar arewa ta tsakiya, da gwamna Mai Mala Buni a matsayin jami'in jam'iyyar APC na shiyar arewa ta gabas. Kazalika ya sayar da naɗa gwamna Obasa na jihar Kaduna a matsayin jami'in jam'iyyar APC mai kula da shiyar arewa maso yamma, sai gwamna Babajide Sanwo Olu na jihar Lagos mai kula da shiyar kudu maso yammacin Najeriya, yayin da gwamna Bassey Otu na jihar Cross River zai kula da shiyar kudu maso kudancin Najeriya. Ganduje, wanda ya kasance tsohon gwamnan jihar Kano, ya ce ana sa ran jami'an da aka haɗa za su samar da kyakkyawan tsari kenan wajen yanayin tafiyar da harkokin jam'iyyar a faɗin Najeriya.
A nan kuma shugaban ƙasa Bola Tinubu ya miƙa saƙon taya murna ga Basiru Faye kan nasarar da ya samu na lashe zaɓen shugaban ƙasar Senegal. Shugaba Tinubu ya bayyana cewa zababben shugaban ƙasar Faye ya zo da ɗimbin muradin samar da cigaba, inda ya masa fatan samun nasara yayin da yake gudanar da ayyukansa a matsayinsa na sabon jagoran al'ummar ƙasar Senegal. Shugaban ƙasar ya kuma taya shugaba Macky Sall murnar yadda aka kammala zaɓen cikin kwanciyar hankali da lumana. Shugaba Tinubu ya bayyana cewa nasarar da aka samu a zaɓen shugaban ƙasar Senegal da kuma yadda aka gudanar da babban zaɓen ƙasar Liberia a watannin baya ya tabbatar da yaƙinin da ake da shi na cewar tsarin demokuraɗiyya ya kafu a yammacin Afirka.
To a ƙetare, bayan kammala tara ƙuri'un da aka kaɗa a hukumance, a yanzu aka an ayyana Mr. Diomaye Faye a matsayin wanda ya lashe zaɓen shugaban ƙasar Senegal, inda ya samu kaso 54.28 cikin 100 na ƙuri'un da aka haɗa zagayen farko na zaɓen. Rahotanni daga hukumar ƙidayar ƙuri'un ƙasar da ke ƙarƙashin ɓangaren shari'a sun bayyana cewar Faye ya zarta ɗan takarar jam'iyya mai mulki wanda ya kasance tsohon firaministan ƙasar Ahmadu Ba, wanda ke da kaso 35.79 cikin 100 na ƙuri'un da aka kaɗa. Yanzu haka hukumar kula da kundin tsarin mulkin ƙasar ce za ta kammala tabbatar da nasarar da Faye ya samu, wanda aka sake daga gidan yari kwanaki 10 kacal kafin zaɓen nan da 'yan kwanaki masu zuwa. Faye mai shekara 44 na shirin zama shugaban ƙasar mafi ƙarancin shekaru a tarihin.